Cewa kai ka mutu a cin cewa kai baka da shugaba, baka wanda jagora. In an ce sarkin musulmi, ka ce sarkin Sokoto, ko ba haka suke faɗi ba? Ka ce sarkin Sokoto ne, ba sarki na bane, sarkin fa musulmi aka ce jama'a, ya ce sarkin Sokoto. To kai waye naka? Waye sarkin naka? Kai ne sarkin kanka? Kaga shirme ne wannan. Wannan yana daga cikin musiba da muke fama da shi. Duk wanda koyi haka zai mutu mutuwan jahiliya. Ai ba a ce wai ka'idan shugaba idan zai zama shugaban ka sai ya zama mutumin kirki ba. Baya daga cikin wannan ka'idan. Shugaba ko dan banza ne, ko mashayin giya ne, ko mazinaci ne, in dai shugaba shugaba ne, shugaban ka ne. Ko da ko ya hau shugabancin da fin ƙarfi ne, in dai fa ya riga ya zama, to ya zama shikenan, ko ya da kuma shi biyayya. Ba gashi wancan hadisi annabi ya ce wa in ta'ammara alaikum abdan, ko da bawa aka shugabanta muku, kun ga dai bawa ƙarshe kenan ko ba ma da bane, bawa ne ƙarƙashin ku yake, shi aka shugabanta muku da shi. Annabi ya ce fa alai ku yi mishi ji, ku yi mishi biyayya, ku saurara abin da zai faɗa, sannan ku mishi da'a cikin abin da ya muku umarni a kai. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke fama da su a yanzu, musamman kan abubuwan da ya shafi doka ta shugabanni. Idan shugabanni sun sa doka, zai mutane su ce ba za mu ba, ba abin da ya dame mu da wannan doka. Muddan dokan bata sa ma dokar Allah, dokar manzo Allah ba, in dai shugaba ya sa wannan dokan, wajibi ne ka bi wannan dokan, saboda yana daga cikin ka'ida ta addini bin shugaba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man ahabba an yuzhiza anin nari, duk wanda yake so ya tsame kansa daga wuta, ya nesantar da kansa daga wuta, wa yudkhilal jannata, kuma ya shiga aljanna, falta'ti maniyatuhu wa yu'minu billahi wal yawmil akhir. To ya zamanto mutuwarsa ta zo masa alhali yana mai imani da Allah da ranar ƙarshe. Duk wanda yake so ya nesanta da wuta, ya kaddarta, ya kulla aniya, ya kulla a zuciyarsa yana mai imani da Allah da ranar ƙarshe. Sai ya ce wal ya'ti, wato ya tabbata mutuwa ta zo masa alhali yana mai imani da Allah da ranar ƙarshe. Kamar yadda Allah ya faɗa wancan aya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kar ku sake ku fada ku mutu face kuna musulmai. Kar ka sake wai dan wani abun duniya ko wani rudin duniya raba ka da imaninka. Wal ya'ti ila an-nas allazi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kuma ya zo ma mutane akan abin da yake so a zo masa da shi. Menene kake so wanda baka so mutane su maka, baka so mutane su maka, to kai ma ka musu. Menene kake so a maka, yi ƙoƙari kai ma mutane wannan. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Kar ka yarda da abin da shi yasa abin da ke wahalar da mu yanzu kenan. Da mutane suna kudurta wannan abin a ransu cewa tunda ni bana son cin amana, bana so a ci amana na, kai ma ka ci amanan wani. Baka so a yi gulmanka, to kai ma kai ka gulman wani. Baka so a munafince ka, kai ma ka munafince wani. Baka so a saba maka alƙawari, kai ma ka saba alƙawarin wani. Idan da mutane za su gina kansu cikin wannan tsarin, to zai wahala ka samu cece kuce da matsaloli irin wannan na rayuwa. Zai wahala, wallahi zai wahala. Amma me yake damun jama'a shine duk mutane suna son kansu, shine suna fifita san ransu da son kansu a bisa abubuwa na da suke ma jama'a. Duk abin da za ka zo ka same su, za ka samu duk abin da fa suke ma jama'a ba sa so suwa musu. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Idan kai maha'inci ne, to baka so a ha'ince ka. Kuma yanzu kaddara idan wannan ha'incin da kamawa ne aka maka shi, zaka ji daɗi? To tunda ba za ka ji daɗi ba, to shi ma haka kazalika in ka mashi ba daɗi zai ji ba. Yadda kake jin zafi a ranka in an maka cin amana ko an saba maka alƙawari, shi ma haka wanda kake mawa yake jin zafi. To in ka kwatanta zafin da kake ji a ranka, ka kwatanta zafin da shi yake ji a ranka. Kamar yadda Allah ya ce innal ladzina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbar min maqtikum anfusakum istud'auna ila al-imani fatakfurun. Haka zai Allah zai kira kafirai ranar kiyama, suna jin haushi, ana azaba, ana musu azaba da wuta. Duk ransu ya ɓace, ransu ya yi dubu ya ɓace. Sai Allah ya kira su ya ce ya ku kafirai, ai haushin da kuke ji haka lokacin da ake kira ku ku yi imani, haka Allah yake jin wannan haushin ai da kuka ƙi. Yanzu ba kuna jin haushi ana azabtar da ku ba, to haka shi ma Allah yake ji a lokacin da ya ce ku mushi biyayya kuka ƙi. Istudu auna ila al-imani fatakfurun.
La maqtullahi akbaru min maqtikum. Haushin da Allah ma yake ji yafi haushin da ku kuke ji. Damuwan da Allah yake ji kan an ce ku yi imani, ku bi dokar Allah, ku bi tsarin Allah, kuka ƙi bi. Ai yafi damuwar da Allah yake ji, yafi damuwar da kuke ji a cikin wuta yanzu. To me yasa ku ba ku zabi ku faranta ma Allah rai ba, kuka zabi ku bata da Allah? La maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum iz tud'auna ila al-imani fatakfurun. Galibi ne ka duba wanda zai je zina da 'yan wata ko matan wani, bai faso a yi da nashi, bai faso a yi da yashi, ba ma zai taɓa yadda ba. Kuma da za a yi, za a hau sama a faɗo da shi. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Wanda zai je ci amanan matan wani ko 'yar wani ko yau wani ko kanwan wani ko wani abu ne, bai faso shi a masa, bai faso a masa. Wannan ita ce musibar da muke fama da ita. To ya za a tunda ba ka so a maka, kai kama wani? Yanzu 'ya'yan mutanen da kake lalatawa, in 'ya'yanka ne a kaddara, ya za ka ji a ranka? Ya za ka ji a ranka? Ka kwatanta abin. Wala jiya ina kallon, na shiga YouTube, akwai abin da nake nema. Duk da sai da suka hoto suka sa, amma suna bayani. Amma asali bidiyo ne wasu suka yanke, da yake bidiyo YouTube ba sa yarda a sa duk abin da ya shafi tsaraici. In kasa za su yi removing nashi, da yana daga cikin ka'idarsu. Amma wasu sai da suka yi ƙoƙari suka sa bidiyon, amma duk da haka bidiyon bai fita da kyau ba. Ina neman wani abu kawai sai ne karo da wannan bidiyon. Yara yan shekara 12, wani a Kano, in shekara 12, kaga yara ne dai sosai. A abin da yake shine, kana jin muryansu, kana jin maganganunsu, abin da yake shine zuwa yake aje su, ya kira su, ya ba su kuɗi, su cire rigansu, su yi yadda 'yan maɗigo suke yi, sannan ya yi amfani da su ɗaya bayan ɗaya suka so biyu. Ga shi a bidiyon. Shi yanzu da yake wannan biyu ba zai so a ce 'ya'yan shi ne ake ma wannan ba, ba zai so ba, ba zai so haka ba. Kuma idan 'ya'yan shi ne, sai inda ƙarfinsa ya kare. Amma yara ne 'yan shekara 12 da kake ganin su, gasu na 'yan ƙananan yara, amma haka yake kiransu, ya zo ya sa sa a lungu ya ringa musu wannan abin, kuma ba so ɗaya ba so biyu ba. To shi yasa Annabi ya ce ka zo ma mutane abin da ka san kana so. Duk wanda yake so ya tseratar da kansa daga wuta, wal ya'ti ila nas allazi yuhibbu an yu'ta ilayhi, ya zo ma mutane akan abin da yake so a zo masa da shi. Kana so a yi zina da yarka ko? To shikenan. Kana zina da yar wacce, to kai kana ma kana so a yi da naka kenan, dan ba za ka sha ba. Allah ya kyauta. Wani ne yake cewa, ya tambaya ga wani malami, yake cewa shi ya tuba daga zina, ya yi amma ya tuba, amma shi yanzu babban damuwan shi da aka ce in dai kai da yar wani za da yarka, to shi yanzu sai ai da yar shi kenan. Shi babban damuwan shi kenan, shi yanzu sai an yi da yar shi kenan. Shi dai ya tuba, to amma kuma an ce ashe ba daɗi, ba daɗi. Allah ya kyauta. Sai ce wa man baya imaman, wa man baya a imaman fa adahu safaqata yadihi wa samarahu qalbihi. Idan duk wanda ya mubaya ga shugaba, ya ɗauko wani abu na hannunsa ya bashi da kuma jin daɗi na roman zuciyarsa ya basa, to falyuɗi in istada'ata, to ya falyuti'hu, ya musu biyayya in istada'ata, in istata'a, duka abin da daga abin da ya sauka na biyayya. Shugaba ne ya zo ya ɗauko duk abin da ya shafi na alheri ya muku, to lalle ya wajaba kuma shugaban nan biyayya daidai abin da ya sawaka. Fa in jaa ahadun yunazi'uhu, idan wani ya zo yana jayayya da wannan shugaban naku, fadribu unqal akhari, ku bugi wuyansa, in ji manzo Allah. Duk mutumin da ya zo yake so ya jayayya da shugaba, to ba alheri yake so ya haifa muku ba. Ka je ka duba da yadda za ka je ba, duk 'yan protest ɗin nan ba alheri suke so su haifa muku ba, saboda ba a taɓa canza ƙasa da gyara ƙasa ta hanyar protest, babu. Sai dai su ƙara damalmalawa abubuwa. Saboda in ka zo ka ce za ka yi protest, wayannan fa wanda za ka musu protest ɗin suke da ƙarfin soji, ga bindigu, ga waye, ga sojoji, ga waye. Sannan ka zo ka ce wanda bai da bindiga bai da kuma ku tashi ku kwato yancin ku a wajen wannan mutumin. In ba kashe ku yake so a yi ba, me yake so a muku? Ba alheri ba ne wannan.
A ce ku je ku protest, ku je ku haura House of Assembly, a je a yi kaza, a faffasa kaza, a yi kaza kaza. Ƙarshe dai musibar dai kanku zai dawo. In kun je kun lalata, kun ƙona dukiyar ku dai za a sake kwasowa, wanda za a muku kwalbata a sake gyarawa, kuma za a ci gaba, kuma ba ku yi sako ba, haka za a ci gaba da mulkin. Da aka bai da amfani wannan protest da ake buga. Ba laifi ku fito ku yi magana ku ce ba a kyauta ba, amma ku fito ku ce ku ƙona nan, ku fasa nan, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ba abin da zai haifar muku ba musiba ba. To shi yasa ya ce duk wanda ya zo zai jayayya da wannan shugaban, ku bugi wuyansa, saboda ba alheri yake nema ba. Babu alheri a cikin ja da shugaba. In dai ya zama to shugaban ku, koda kuwa ta hanyar ƙarfi fin ƙarfi ya zama shugaba, wala ba abin da zai haifar muku sai musiba. Shekara nawa ana protest a Najeriya? Me ta haifar har yau? Me ta haifar? Ai ba yau aka fara protest ba. Duk abin ya taso sai protest, amma me ya haifar? Sai kun zo kun fara kawai, sai wanda suka sa ku can gefe, a bi ta gefe a rarraba masu naira miliyan 1 kawai, sai su watse su ba ku waje. Ba shi kenan ba? To an gano me suke ma protest din ai. Ku kuna nan kuna tsalle-tsalle, su kuma can shugabannin dama ai kuɗi suke nema. An zaga an rarraba musu kuɗi, an ce da Allah ku bar wayannan wawayon, shikenan magana ya kare. To saboda haka yana da kyau jama'a su fahimci cewa wayannan matakan da ake ɗauka ta fuskan waya a ce a tankari shugabanni ba mataki ne na neman zaman lafiya ba, mataki ne na hargitsa ƙasa da kawo fitina. Allah ta'ala ka kiyaye.